Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Izzar Mulki kashi na 5. Yau kwana 6 da haihuwa da kuma rasuwar Nafisat, yau ne kuma malam ya zo Abuja da zimmar in an yi suna gobe ya koma da iyalan shi. Washe gari suna kowa ya tashi tun da wuri ana jiran a ji sunan yaro, kasancewar ba biki za a yi ba, ko sunan a nan masallacin gidan za a yi shi. Suna zaune a falo ga baki ɗayan su, Mama Fulani, Umti, Anti Safiya, Yasmin tana gefe rungume da jaririn. Sallama suka ji an yi an shigo falon. Malam ne da mai girma shugaban ƙasa Abdulkarim da masu take masa baya. Zama suka yi suna fuskantar waɗanda ke falon. Gyaran murya mai girma shugaban ƙasa ya kalli Fulani cikin ladabi da biyayya ya ce, "Ummi, gashi." Ya miƙa mata goro da alawa masu yawa ne, ya ce a raba wa mutane. Cikin mamaki take kallon shi da alamar ƙarin bayani take so. Ƙasa yayi da kai kana ya ce, "Ummi, sunan yaro Habibullah." To masha Allahu, Ummi ta faɗa cikin jin daɗin takwaran da aka yi wa mijinta. Su kuma sweet ɗin da na baki ga sunan na ɗaurin auren yaran nan ne. Yara kuma waɗannan yaran kenan? Faisal da Yasmin. Wata muguwar zabura Yasmin ta yi tare da fashewa da kuka, sai da malam ya tsawatar mata kana ta nutsu. Fulani ce ta kalli malam cikin mamaki ta ce, "Malam, ya aka yi haka ta faru?" Gyara zaman malam yayi kana ya ce, "Tun lokacin da Nafisa ta rasu, tausayin jinjirin da ta bari da mijinta ya hana ni sukuni. Na rasa yadda zan yi, shi yasa na yanke shawarar sake bawa Faisal auren Yasmin dan ta kula da ɗan ƴan uwarta da kuma mamanta da ta gaya mana cewa ta riƙe ɗan, tana so a kula da shi sai ita kawai. Shi yasa na zo na gaya wa daɗinsa abin da na yanke, kuma alhamdulillah shi ma abin da ke raina shine a ransa. Saboda haka Yasmin, ina mai baki umarnin ki bi mijinki, ki riƙe ɗan ƴar uwarki da amana. Duk da ban yi shawara da ke ba, na san zaki yi mini biyayya, shi yasa ban nemi shawarar ki ba." Ya ƙara she maganar yana kafe ta da ido. Kukan da take yi ne ya ƙara cikin kukan take faɗin, "Insha Allahu malam, zan yi maka biyayya, zan yi duk abin da ka umarce ni. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi." Kowa falon hamdallah ya ɗauka da cin abin da take faɗa tare da sa mata albarka. Daɗi ne ya ce, "Kai ma zo nan, duk ka ji abin da ake faɗa tun ɗazu, ina kallon ka zaka fito, jin zancen da muke yi ne yasa ka tsaya ka fasa fitowa. Yanzu da ka ji ƙarshe kuma sai ka koma. Ai tsayawa zaka yi ka gaya mana naka ra'ayin." Ƙarasowa yi tare da cewa, "Am daɗi, dakata, ba shawara na neman auren ka ba. Bana buƙatar jin komai in dai saɓanin abin da nake son ji ne daga gare ka." Limshe idanuwansa yayi ya ja wani dogon numfashi kana ya ce, "Allah ya sa shi ya fi alkhairi." Amin amin suka amsa gaba ɗaya. Fulani ce ta ce, "To ina da magana." Kallanta kowa ya alamar ita suke sauraro. Nisawa ta yi kana ta ce, "Wannan karan sun gama masarautar Yola zai zauna da matar shi, domin zaman Yola ya gagari uban shi. Shi ke sa kullum ina cikin yawo, bana Abuja bana Yola, saboda haka zan ce can zai koma, ko babu komai ya ɗebi mini kewar mahaifin shi kamin ya zo. Kuma kai ma umarni ne ba shawara ba," ta faɗa tana kallon Abdulkarim. "Ba damuwa Ummi, za su koma ba za su koma ba zan tafi ba za su koma ba, za mu tafi ne idan Allah ya so. Ba wai za su koma ba, za su tafi ne, za mu tafi ne idan Allah ya so. Idan zan koma kafa ta kafar amarya, kai har da shi ma dan ka san al'adar masarauta ko ka san al'adar masarauta, dole ne mu koma tare. Kuma ku yi wa ɗanku faɗa kar ya yi mini kafiya irin wancan lokacin, ya saka a yi ta zagin baiwar Allah ba ta ji ba bata gani ba." Sun kuyar da kai daɗi yayi yana mai jin kunyar wannan al'adar. Cikin ran shi cewa yayi, ba damuwa, ba zai yi ba insha Allahu. To ta ce kana aka yi addu'a aka watse, kowa ya kama gabansa, babu abin da ya saka a ransa. Malam da mama sun koma gida bayan faɗa da nasiha mai ratsa jiki da suka yi wa Yasmin, aka bar Anti Safiya. Tun bayan tafiyarsa Anti Safiya ke gyara Yasmin da haɗaɗɗun kaya, haka ma Umti kaya suke ɗura mata ba na wasa ba, a cewar sa abin ya zo a bazata kuma mutuwa ba ta hana komai. Haka suka gyare ta ciki da waje har ta kai ta kawo Yasmin in ta zauna aure ta daɗe sai ta jiƙa wurin. Haka kuma take renon Habibullah wanda suke kira da Sultan. Alhamdulillah yayi wayan shi kuma yana shan madarar shi yanda ya dace. Yau ta kama kwanan Nafisa 40 da rasuwa, an yi sadaka kuma yau ne za su koma masarautar Yola, yayin da tun safe Umti ke haɗa wa Yasmin kayan da ta siya mata kamun a haɗa mata lefe. Bayan ta gama ne ta saka ta haɗa mata wasu kayayyakin na gyara kala-kala, duk ta yi mata bayanin inda za ta yi da su. Godiya ta yi mata kana suka fito don tafiya. Da Fulani da Yasmin mota ɗaya suka shiga, yayin da kuyanginta ke cikin ɗayar, shi ko gugan yana cikin ɗayar tare da masu take masa baya. A haka suka kama hanyar Adamawa a garin Yola.
Sai gabanin la'asar suka sauka a masarautar Yola, direct part ɗin Fulani suka wuce. Fitowa suka yi baki ɗaya suka shiga cikin wani ƙayataccen falo mai girman gaske, wanda daga gani ka san an kashe dukiya wurin tsara shi. Kuyangi ne da dokarai ke ta kwasar gaisuwa har suka shige ciki. Shi ko gogon can cikin masarauta ya wuce wajen mahaifinsa. Bayan sun gama gaggaisawa ne ya ce zai je ya huta, ya yi musu sallama ya fito. Shashin mahaifin shi ya nufa cikin takunsa na izza da kuzari. Masu take masa baya na biye da shi a baya. Yana zuwa part ɗin nashi ya buɗe ya shiga bayan ya takatar da su. Ko da ya shiga, duba ko ina yayi kalkalkal sai sheki yake yi, domin kullum sai jakadiya ta saka an gyara part ɗin. Falo ne babba, an ƙawata shi da manyan kujeru na alfarma. Wucewa yi ɗaya daga cikin banɗakunan da suke cikin ɗakin ya shiga tuɓa kayansa. Wanka ya shiga ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, shiryawa ya cikin ƙananan kaya ya fito falo ya zauna yana tunanin wannan aure da aka ƙaƙaba masa. Ga kuma baƙar al'adarsu. Shi ya rasa yaya zai yi ne, addu'a yake yi a ransa, Allah ya sa kar a ce yau za a yi ta, ga kuma ciwon marar da ke damunsa. Kiran sallar magariba ne ya katse masa tunanin da yake yi. Tashi ya ɗauro alwala ya nufi masallaci. Sai Yasmin na shiga shashin Fulani, wanka ta yi, ta yi wa Sultan, ta gyara shi tsaf, ita kuma ta gyara kanta. Ta fesa musu turare mai daɗin ƙamshi, sannan ta fito falo. Nan ta tarar da Fulani zaune da kuyanginta, zama ta yi ita ma aka ci gaba da fira da ita. Dan Fulani babu ruwanta, zama take yi a yi fira da kuyanginta. Kiran sallah ne ma ya tada su. Bayan sun yi sallah ne Fulani ta dubi Yasmin ta ce, "Yar nan ki shirya, anjima za a kai ki ɓangaren ki, kin ji ko?" To kawai ta ce a taƙaice. Haka ko aka yi. Bayan an yi sallar isha'i ne Fulani ta saka aka kira jakadiya, ta ce ta yi musu iso wurin mai martaba, an gama ranki shi daɗe, cewar jakadiya. Ko minti 5 bata yi ba ta fita, sai ga ta dawo ta ce su zo. Tashi Fulani ta yi ta ce Yasmin ta zo su tafi. Tasowa ta yi tafi bayan ta, suna shiga suka tarar da Dr. Faisal, shi ma ya zo, suka karasa suka gaisa da kakan nasu. Zama suka yi suka gaida mai martaba, shi ma ya gaida Fulani. Kin amsawa ta yi tana watsa masa harara. "A'a, me ya faru ne ke da ɗan gidan naki?" cewar sarki. Bar kawai takawa. Wannan muskilin ya raina ni. To me yayi miki ne? Me dai zai yi min? To wallahi Allah ka ji rantsuwar musulmi, a wannan karan in ka yi mana taurin kai sai ka gamu da bacin raina. Shiru yayi bai ce da ita komai ba, yana tunanin yadda zai yi da wannan abur. Muryar mai martaba ce ta dawo da shi cikin hankalin shi, inda yake cewa, "To ka ji me ta ce ko?" "Eh, na ji. To zaka yi mana biyayya ne ko na kira uwar taka? Dan ba zan bari ka tozarta yar mutane ba." Shiru yayi kamar bai ji ba, sai can ya ce, "Zan yi, ba sai ka kira ta ba, ba sai kin kira ta ba. To da ya fiye maka dai. Yanzu dai daga nan zan kai maka matarka shashin ku, kuma gobe in Allah ya kai mu jakadiya za ta zo ta karɓi yanki na mutuntakar matarka a nuna wa jama'ar masarauta." A razana ya dago yana kallon ta, duk idanuwansa a waje. Me na zabura haka ne wai? Anya kana da lafiya ku waɗannan? Shiru yayi bai ce komai ba, yana sauraron azabar da yake ji a jikin shi. Yasmin kuwa ba fahimtar komai take yi ba, ita ma tunani take yi, wai wannan wani ɗan renin hankalin mijin ne, ita da tun ranar ma da aka ce an ɗaura musu aure bata ƙara ganin shi ba sai yau da za su zo. Mai martaba ne yayi gyaran murya, duk suka nutsu don jin abin da zai faɗa. Faɗa ya fara yi musu da nasihar zaman aure, ya kuma ƙara da cewa, "Yasmin amarya, ki yi wa mijinki biyayya, kin ji ko? Yin hakan daidai yake da buɗewar ƙofofin rahamar ki, kin ji ko?" Dukar da kanta ta yi ƙasa, kana ta ce, "Insha Allahu zan yi masa biyayya iya iyawata." "To masha Allahu, Allah ya yi miki albarka," cewar mai martaba. "Amin ya Allah." Nan ya sallame su suka fito suka bar shi da Dr. Faisal. Direct part ɗin Fulani ta wuce da Yasmin, wanda ta buɗe, wanda tun fitowarsa ta sa a zo a duba, aka ce mata komai lafiya, sannan ta ba da kyalle fari kal kamar lakafani, ta ce a shimfiɗa akan gadon. Kai tsaye ta wuce da ita har ban ɗakin shi, sannan ta yi mata sallama ta tafi. Bayan ta yi ta yi ta yi ta karɓi Sultan, amma Yasmin ta ƙi. Ƙarshe ma kuka ta saka mata, dole ta haƙura ta bar mata shi. Tana zaune har ƙarfe 10:30 bai shigo ba. Tashi ta yi ta yi wanka, ta yi wa yaronta, dan ta ɗauka ba shigowar zai yi ba. Shiryawa ta yi kamar yadda ta saba cikin kayan baccinta masu kyan gaske. Ta saka na Sultan riga da wando, ta saka masa na jarirai masu laushi da tsada. Shi ko Dr. Faisal, bayan tafiyar su Fulani, nasiha sarki ya shiga yi masa mai ratsa jiki, kan ya ƙara kana ya ƙara da cewa ya daure yayi abin da ya dace, kar ya bari a ɓata wa matar shi suna a masarautar kamar yadda aka yi wa Nafisat, wanda hakan ya sa kusan kowa suke masa kallon cewa bata kawo budurcin ta gidan miji ba. Alƙawari yayi masa akan zai yi insha Allahu, kana yayi sallama ya fita ya nufi shashin su. Tun shigowarsa yana zaune a falo yana tunanin Nafisat da zaman da suka yi A yadda aka ringa zaginta ana faɗar ita ba budurwa bace ba, ta zubar da mutuncinta a waje. Rintsa ido yayi da ƙarfi tunowa da yadda take kuka suna cin zarafinta da yadda yaran masarautar ke zuwa suna yi mata yadda suka ga dama. Wani nan nauyin numfashi ya sauke yana tunanin sabuwar rayuwar da Yasmin za ta fuskanta a masarautar tasu. Agogon hannun shi ya kalla ya ga har 11 ta gota. Tashi yayi jiki babu ƙwari ya nufi bedroom ɗin nasa. Yana shiga ɗakin yayi tiris ganin mutum kwance a saman gadon shi duk ya rufe jikin shi da blanket. Juyawa yayi da nufin ya bar mata ɗakin sai ya tuna alƙawarin da yayi wa mai martaba. Koma ya shige ban ɗaki wanka ya sauya kaya zuwa na bacci, ya feshe jikinsa da mayatattun turaren kanshi masu azabar ƙamshi, sannan ya fito wurin fitilar ɗakin ya nufa ya kashe baki ɗaya. Ɗakin ya gauraye da duhu. Ya kasance ko tafin hannuwanka baka iya gani. Torchlight ɗin wayarsa ya kunna, ya ga inda zai bi ya hau gadon. Ya haura ya ɗauke Sultan ya mayar da shi kan katifar da ke gefe, sannan ya dawo ya kwanta kusa da Yasmin ɗin. Tunani yake yi ta ina ma zai fara, shi dai bai saba ya kasance da soyayya da mace ba ko yaya. A iya sanin sa ma bai san cewa yanda zai fara da wannan ƙwailar ba, ta ina ma zai fara. Girgiza kai kawai yayi alamar gamsuwa da shawarar da zuciyar shi ta bashi. Tashi yayi kawai ya cire rigar shi. Haka nan ya matsa kusa da ita cikin fargaba da faduwar gaba, cikin wahalar da zai sha, dan ya san ba karamar wahala zai sha ba a wannan karan ma. Sake kunna torchlight ɗin wayar tashi yayi. Ya ga ta ina take kwance ne ma, ya sake kashewa. Matsowa yayi kusa da ita, ya buɗe bargon da ta lulluɓa da shi, ya shiga ciki ya rungume ta. Bayan komai ya kammala ne fitilar ɗakin ya kunna ya juyo inda Yasmin take kwance. Ai a 360 yayo kanta yana salati da ƙarfi yana faɗin ko ta mutu ne, na shiga uku na lalace, kada na kashe 'yar mutane. Kwance ya ganta kamar matacciya, babu alamar numfashi a tare da ita. Kayan ya raruma ya fara sawa, ƙarasowa ya kusa da ita ya duba jikinta, ganin irin aika-aikar da yayi ne ruwa ya ɗauko ya zuba a bakinsa ya tallafo kanta ya saita bakin shi da hancinta ya fesa mata da ƙarfi. Ajiyar zuciya ta sauke ta kuma fashewa da kuka tana surutai. Hamdala ya a zuciyar shi yana sauka daga kan gadon, ban ɗaki ya wuce, tausayin ta fal a cikin zuciyar shi. Ruwan ɗumi ya haɗa mata ya zo ya yaye zanin gadon ya tallafo ta, kukanta ta ƙara wa ƙarfi tana zillewa dan yau ji take bata taɓa shan azaba irin wannan ba. Shi ko yana zuwa cikin ruwan ɗumi ya saka ta, ƙara ta saki tana ƙanƙame shi, danne ta yi yana durƙusar da ita ta ƙarfi da yaji. Haka nan ba dan taso ba ta zauna. Da kallo ta bi shi sai da ya fice, kana ta yi wa kanta wanka a daddafe ta fito ɗaure da tawul. Nan ta same shi zaune yana zaman jiranta. Zagayawa ta yi ta gefe ta yi tafiyar ta kamar bata ma san da halartar shi a wajen ba. Shi ko Faisal tun da asuba daga masallaci ya wuce asibiti kai tsaye ya haɗo kayan da zai yi amfani da su don maganin da zai bata. Fulani kuwa tun 6 na safe ta tura jakadiya ta ɗauko yankin mutuntaka ta koyi sa'a lokacin ne shi ma ya dawo. Gada shi ta yi kana ta ce ta zo ɗaukar saƙon Fulani ne. Bai ce mata komai ba sai dai shigewarsa da ya ga Yasmin kwance kan sallaya. Dawowa ya nuna mata hanyar ɗakin, cikin hanzari ta shiga ta ɗauko ta fito. Tana zuwa inda Fulani take ta karɓa ta gani, murmushin farin ciki ta yi kana ta wuce turakar mai martaba ta nuna masa ba tana nuna masa dan ya sa kyautar da za a yi wa Abawa Yasmin, kana ta fito. Dawowa ta yi inda jakadiya take, ta ce a haɗo mata tukwicin masarauta da kafin ki ce meye wannan masarauta ta hargitse da farin ciki, masu farin ciki na yi, masu akasin haka ma na yi. Dr. Faisal kuwa shigowa ya tarar da ita a hakan tana ta bacci akan sallayar, wanda ya rasa mata yadda zai tashe ta, haka nan da ya tashe ta kamar baya so. Masu saurare, a nan zamu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.